Rinje iyayen je baccin je ta fanje sai zuwan je sai garin je.
Turka shi ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ga wani sabon da aka shirya mai cike da hikima, ban dariya da faɗakarwa na kamfanin BKD Enterprises mai suna Matafiya. Matafiya shiri ne wanda shahararru kuma fitattun masu shirya fina-finan barkwanci suka shirya. Daushe da Gatari sun yi shigar burtu a inda suka canza harshe domin ha'inta jama'a.
E problème, et c'est moi, et bonjour.
Kuna wani kalan yaren?
Sai masaukin
kai ba gwari ba, kai ba kandara ba, kai ba hula.
Kalli shirin Matafiya domin ganin yadda take kasancewa tsakanin ɗan gwari da ɗan auta tare da Baba Ari domin ganin yadda suka kasance bayan artabunsu da Matafiya.
Waina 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 muje, waina muje dan adam waina baka tana wahalarwa ya ita ce mai
Wa na ɗauja.
Yan wasan da suka baje kolin su a wannan shiri sun hada da Daushe, Ɗan Auta, Baba Ari, Gatari, Ɗan Gwari, Zakiya, Jamila Gamdare, Hawa Waraka da sauran shahararrun 'yan wasa.
Wanda ya ga matar shi dimurmur kamar haka ai zai yi farin ciki ko?
Na kai da yanzu ka sai ɗayan ma. Ni dai buƙata ta an kama su jiki.
Shiryawa Mutar Balarabe, ni Kwamarar Umar Jalo. Ku nemi naku Matafiya yana nan tafi a sha kallo lafiya.
Wallahi da rana ta galle in gaya ma.
Wallahi ni wannan jeriyar zaman da ake min ba san sa nake yi ba. Ya kamata lokaci kowa ya kasance yana ƙofar gidansa.
Aushen inuwar ma?
Shi yasa ga na ƙi kafa bishiya. Ina ga na ƙi kafa bishiya. Kai ma bawo tun da lokaci ai ka tafi ka tafi gida ko?
Inuwar ma laifi ne?
Laifi ne.
Kai ta kowane ɓangare baka so a more ka?
Ko bai tafi gidansa ya je ya sha mana. Kai, kar baka kunce mana maciji a nan wallahi tallahi da ranka da baki.
Kuɗin dan kaga mutum da kayansa mutum naka me yasa kake haka ne ba ko ne fa?
Yo in ba ƙone ba ga bakar jaka in ka saki maciji nan ba wanda ya maganin maciji
Ba maciji ba ne ba.
To maciji aka ce barka dai. Lafiya lau. Ya kwana biyu. Ya hanya. Sannu. Sannu dai. Amma kai bako ne ko?
Wallahi. Sunana Turmiji.
Ka za hada likitan wake da shinkafa.
Sunana Turmiji.
A'a yo ai na ga kirar ba ta nan bace. Ba ta nan bace.
Eh wallahi.
Kirgijin.
Eh wallahi sunana na yau.
Amma ka sha hanya.
Wallahi.
Kuma wucewa za ka yi koko a'a?
Daman daga can garin Kwalam nake.
To.
To kuma Shine na yada zango a nan.
Na ganin sa ko kunu ya samu ya yi ta'adi wallahi.
Eh. To ai babu laifi, mu ai baƙo rahama ne.
Yi wallahi.
Mu ƙara, mu ƙara, lafiya lau, lafiya lau.
Assalamu alaikum.
Rahama ne.
Lafiya lau, lafiya.
Sannu, wallahi rahama ne.
Wanda suka gaisa dai
Ba Allah, salamu alaikum.
Eh, kuma ka
sun lafiya lau.
Ina gajiya.
yi sa'a ga amfani wallahi. Allah kuwa. Rowa duk inda take ba a ba arziki ba ce. A ce duk karkarar nan kowa ya san halinka. Har zumbula ake kiranka saboda rowa. Bawan Allah tashi mu tafi ba komai.
Eh, Allah ya kiyaye.
Allah ya ci da mu gaba ɗaya.
Sai an jima ba Allah.
Madalla.
Mu dai an biyo ɓarawo wallahi sai mun buge.
Kai kuma ka je can da bakin halinka.
Sai an jima.
Bakin
Sai an jima.
Sai an jima.
hali na rowa bakin ma ko rasa ake yi.
Sai an jima.
Mu yan gari mun san hali bakin ma so ake su gane.
Sai an jima.
Ba ka ji kirgijin ya sassaƙa shi. Ni sauƙi wannan. Wallahi wannan in ka sauƙi wannan ko ƙaramar hukuma za ta taimaka ma wata ran ranka ya ɓaci. Eh, ba ƙone ni wai wai su wala tirgitin da ka ƙwallon. To ka haɗu da mai son kayansa. Shi ma bawan na san ɓaci rai ya ɗauka. Mutane ba dama yanzu wannan dausan ni so nake a ce nan gaba imin kamar sati 2 an min girki da shi. Wai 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 a ba da dausu. Wallahi tallahi ko kuwa wannan aka bayar min a wannan dausan wallahi tallahi ta da dai ta tafi gidan iyayenta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah. Ah. La. Sannu da zuwa. Bismillah guri yanzu kake tafe. Mutanen birni. Ya in ga sabuwar leda he birni. Ya yake da.
Ai ledojin na yanzu na banza ake yi.
Wala ya sabuwar leda he birni ya.
Wallahi tallahi.
Muna saboda ba abin da za mu dura.
Eh? Ayyo Allah.
Wallahi san da zuwa.
Yawwa yawwa.
Ya hanya.
Kai hanya alhamdulillah.
Hanya.
Ai yanki aka yi da ni.
Ya kuke? Ai, ka san hanyar tamu ne ya.
Sha kuke fama da rere a hanyar nan?
A ya.
To
Shi maganar zaɓe kafin ka zaɓe su ne ake lallaban ka.
haka ne.
In ka riga ka zaɓa kuma sai abin da ka gani.
Haka ne. Yau da yau kwana biyu a ta sauka.
Ta sauka ne? Allah sarki.
Yau kwana biyu nake son na zo in kwana biyu a nan na huta.
Aina.
Bayan na sha iska a nan gidan na huta abina. To kuma sai in
Yayin da kuka saba da birni ba za ka ji daɗin kwanan nan ba wallahi. Nan ɗin sai a hankali yaya.
eh mana. To ai saboda ƙarar motoci sun ishe mu. Nake son nan huta nan ma kayana ne a cikin kayan sawa ne.
Nan ɗin iye?
Gajerun wanduna ne a ciki. Gajeren wando ne a ciki guda huɗu na canji. Dabbobin da kake kiwo sai uwar gida ta ne kai. Lalle kai ne zaka ba da ɗan taurin kauri. Eh.
Eh to sai dai ku ji ƙaurin. Wallahi dai ku ji ƙaurin wannan dabbobi da ka gani a gidan nan ba na gidan nan ba ne, na maƙota ne suke faɗowa.
Ka daure su a gidan?
Eh, a ba ɗaura ne ba. Ɗaura ne ba.
Ta.
Ka yi haƙuri yaya, ka koma shi zai fi ma zaman ƙauye sai mu da muka saba da ƙauye na.
Ni da kake zuwa gidana ka kwana biyu ka huta ka dawo ba daɗi nake ji ba? Kai ba ɗan uwana ba ne kai?
Ka zo da abin da zaka ci da shi, zaka ci da kanka kwana biyun da zaka yi.
A ina?
Har mu ma mu samu albarkacin yaya. Ka zo da abin da zaka ci da kanka.
Ni da kake zuwa gidana fa in ce da kai me? Je ka lalaka mun ruwan sha.
Ba ruwa a gidan nan. Ka san sai mun je rijiya.
Ni ma in na kwana biyu in na je in sha.
To, kama ruwa.
Bari in kama ruwa.
Gida yaya gidan da fa kar fa kai nisan kiwo wallahi da karnuka a gidan nan.
A to kannuka kuma me zai musu?
Wallahi tallahi yaya da karnuka.
To.
Wai wani a taimaka maka da dami ɗaya.
Yawwa.
Wai a baka dami ɗaya. Yaya.
Yawwa.
Ka dawo?
Eh dama ai ba nisa ne ba.
Garin ya karɓe ka yaya.
Eh to.
Wallahi ya karɓe ka.
Kai.
Yaya.
Iyaka fatika take duk.
Na'am.
Eh. Kaga tun da zo gidan nan saboda Allah da Annabi ni yanzu irin horon da kake na masifar yunwa haka nake baka idan ka je guri na can gida. Tun da na zo gidan nan ruwa wannan baka bani ba. Kuma ina ganin lokacin kana zauna ƙofar ɗakin kana cin abinci amma ni kana bari na cikin wani yanayi na tashi hankali.
Ruwa baka san hanyar rijiya ba. Abinci kuma wallahi tallahi ni wannan shakar ƙanshin miyar ma da kake wallahi tallahi ba a so na ba.
To shikenan. To barka jin gaya maka zance gaskiya.
Shekaran jiya kar ka sa ni na yi lami dan ka in sa nama ƙanshin nama ya tashi ka je ka shaƙi ƙanshi.
To
Kai ma in za ka zo gurin ɗan uwa ai sai ka sanar masa za ka zo. Amma ka ɗebo sake da ya ka to ai ka to da abin da za ka ci da kanka.
na ƙin sanar maka. Tunda baka da kunya na ƙin sanar maka. Na ƙin sanar maka.
Ina baka girman ka.
Kai hukuma ne kai?
Kar ka daina zagi na.
An zage ka. Ƙwarin baka an zage ka.
Kai abin da zaka yi. Kai ba kai na ba ne kai. Sai da dalla maka bari ko sai
To gari da abincin sayarwa sai ka fita ka saya, lalle ka ci na gida na dan ina kanin ka.
wannan bakan musiba da ka ɗauko ka ɗora ma kanka wannan tashi hankalin. Ina tausaya maka. Yanzu ka sa daga a matsayin na bako da ina kewa yara masu wake da shinkafa sun riƙa bi na a gida gida sun san me saye ne.
Baka san da ba ne yaya.
Kuɗi na ya ƙare kat yanzu.
Idan kana jin mai yi wa rediyo zaman suɗi saboda kwaɗayi da tsabar rowa kuma to ni ne.
Eh. To, na ji ka samu wani sunan banza, washi zumbulu.
Eh, iya taku kenan.
Duk cikin zuriyarmu babu zumbulu a ciki. Mu ba haka muke ba.
Ni ɗin ma zumbulin inkiya ce, iya taku.
To,
Yawwa.
shi ne aikinka?
Yau in ka samu na wani ka auna naka kuma a yi haƙuri.
Shi kenan. To, kwasan kayana.
Kayan ka yadda ka ajiye su wannan ɗan ɗaki da ba ma zuba komai nan na ajiye su da wannan.
Ban kayana. Har magana ta ƙare.
Yana lawala bayan da kake ajiyewa. Yar wannan baƙar jakar da na ɗauka kuɗi ne a ciki suna haɗe.
To, ga kayana na ɗauka.
Yawwa. To.
Amma bari ka ji in gaya maka gaskiyar lamari.
Na'am.
Ni tun da ka ɓata min rai a matsayin ɗan uwana ka zalunce ni.
Eh. Na'am.
Ka gane ko? Yanzu zan koma cikin gari, Allah ya taimake na samu amine na arziki.
Eh.
Na samu amine na arziki. Tunda kai kaki.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Ka gaishe su.
Ba zan rasa abokan arziki ba.
Allah kiyaye.
Na gode. Za ka zo ka same ni.
Yaya mutanen birni.
Wallahi za ka zo ka same ni. Za ka ga inda ke tashi hankali.
Yaya yaya.
Sai na sa an kulle ka. Sai na sa an kulle ka.
Yaya.
Eh, ina jinka. Sai na sa an kulle ka. Sai ranka ya ɓaci.
Ina baka girman ka baka gani.
Dan iyayenka kamar girman banza.
Yaya.
Kai kamar girman don iyayenka kamar girman.
Yaya, take time, billahi na take time.
Wallahi ka san Allah sai mare ka. Wallahi sun kwada maka mari. Abin da sai da ke ka.
Inda za ka yi.
Sai da ke ka maka shagin duka gurin nan.
Girman ka nake baka, wallahi da ba don yayana da kai ba, wallahi da yanzu na zub da kai.
Kai in ka daɗe baka zo da ni ba.
Yaya.
Ka daɗe baka zo da ni ba. Aikin banza shi wofi kai.
Yaya.
Kai ji mana.
Yaya.
Ka san Allah. Ranka zai ɓaci.
Yaya.
Zan daga maka hankalin da baka zato. Zan ji gulgula maka lissafi. Ranka zai ɓaci. Kai ranka zai ɓaci.
Yaya. Yaya. Yaya.
Faffasa maka wari a iska. In yayyaga ka.
Wallahi da na gaya masa sirrinka a garin nan.
Kana ki hankali. Allah ina gaba maka. Zan yaga ka, zan bata maka rai kowa ya kai.
Yaya. Yaya.
Wawa kawai. Zaka zo gudina.
Yaya.
Zaka zo guna. Abin da ba kuma Allah ya isa abin ne ba.
Na gode.
Allah ya isa. Mutum banza mutum wofi.
Ya ka dai.
Hakkin banza kai. Nan yana.
Yaya, kai da kanka ma za ka nemi hanyar gida. Wai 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 ya gari ne maƙota masu tallafin gane shi. Waye ka isa ka? Shi ga gari ga hinnan. Duk gidan wanda za a koma koma, duk wanda ya zage kuma Allah ya isa. Ban noma abinci na, ban so abinci don wani izo ci ba, kuma ban noma don wani izo ci ba. Ko ba ya kai kifi gorensa. Wal.
Salamu alaikum.
A a a a a a a a.
Kin haka?
Ibro.
Na'am.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ya gari?
Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Ya bayan saduwa.
Lafiya kalau.
Kai kayi zumunci.
A'a na ni ai da aka bar labarin ka nace to ai ni ne uwar kanka.
Kai daidai.
To ga ni na zo saboda ni na san halinka.
Ya hanya.
Lafiya lau.
Eh.
Shine maimakon zo ba ka san shi bako in ya zo wa mutum to ya ka masa nauyi.
Eh.
To ni kwa da nauyi na nake tafiya.
Haka ne. Kaman yaya.
Wannan abinci na ne da kayan miya da komai.
Kai daidai.
Yawa yawa a girka. Yawa.
Irin shirin da ake so ke kina ina lami?
Yawa. Ni da kayana nake zuwa.
Zo zo zo. Zo zo mun yi bako.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu dai.
Mun yi babban bako.
Sannu dai. A'a, lallai kam lafiya lau,
Ya gari? Lafiya lau.
Shi ne
lafiya lau.
Madalla.
wannan aminin na da nake gaya maki Ibro na can ɗan lasan.
Eh, to fa na Sannu da zuwa.
Eh, shi ne.
Ya hanya?
Yawa sannu dai. Lafiya lau. A can ɗin ma unguwar kudu nake.
A ɗan lasan ɗin.
Eh.
Eh. To kin ga kuma sai ziyarar irin wacce ake so.
Ƙarshen ruwa ba.
Irin wacce kenan?
Eh, nan yar masara ce da shinkafa da busasshen kayan miya.
Da har da daddawa da komai da kayan miya.
Da shirin sa ya zo eh.
Kar in zo dai a ce wai na zo na kawo kaina an.
Ba har da kayan miya.
Abinci ai ba sai ya zo da kayan abinci ba tunda akwai.
Ya za ki mun hauka?
Eh, ai da kayana ma na zo.
Kamar ya ki ce wani ko bai zo da shi ba?
Je ki kawai.
Shiga da shi.
To in shiga ciki kenan.
Da kayana na zo.
A'a, ya ko bai zo ba?
Ai na san zuwan abun. Ita ta ɗauka ba san komai ba ne.
Ya ki wa. A'a. Ya kuma tsakanin ni da kayan duk ba wanda.
Ai wai dai a san dai da kayana na zo.
Ba wa Allah, mele ne wanda da karara.
Cinaka zan shiga gari dan kekewaya.
Eh to, garin sai ka san irin shigar da za ka yi masa ko kuwa?
A garin ko?
Eh to. A'a, ba dai wani abu ba ne.
Da wani abu ne a garin?
A dai san irin inda za a ɗaki.
To ai cinaka in kai wannan magana ai ni ɗan asali ne.
A'a, na sani.
Waye bai san ni ɗan asali ni fa ɗan camama ne ni.
Kuma kowa ya ganka kuma ya ga ba ruwan masu laifi ne da kai ba.
Ka gani ni ba ɗan sentimental shi ne ba shi da asali.
Kaji ana kama kama ana ɗan can ne a ɗan ina ne ɗan waye.
Sauran ƴan mazan jiya. Kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, kun ga yau.
Kuturwa uwa a zauna da ke dan dole. Eh, ga dangaren bakin tulu.
Ba a karka a kai tulu a barka ka ɓata ruwa.
Haka nake.
Zakaran da Allah irin fada tara.
Ko
ba na ha maza ha mata.
Sai ai.
Yau in ka ɗebo ta in alheri ne zaka ce gidan aminin ka cin naka.
Ka gini ka je gida ka
Ƙanshi nake ji.
To wannan ƙanshi dai ka san wani lokacin hankali na yana cikin kwanci. Idan ina cikin nutsuwa ko ya in na ɗan karkace na sau tusa sai ka ji tana ƙanshin tufa.
Kai!
Eh, shi ne ai.
Caɓijan. Babari, ba ni fan 10.
Na'am. Fan nawa?
Fan 10.
Ba ni saboda talauci fan ne tusa sai dai ka ji ta ce babu.
Ina nan kwannan.
Yanzu dai ka duba dai ka gani tun da Allah ya garinsa muke tare da kai tun daga ƙofar gida har maka shigo cikin gidan nan gaba ɗaya ka tsaye da ni, ka tsaye da lamura na duka. Ba abin da na ƙulla kai na yau. Yayi.
Amma zan tafi. Zan je. Sai wata rana.
To madalla.
Babari.
Madalla.
Babari na tafi.
To madalla. Allah ya kiyaye. Wannan wani irin kwaɗayi ne. Wannan kwaɗayinsa ya wuce mai wannan kwaɗayin nasa, wannan abin naka azimin ne mai girma ne. Wallahi mai girma. Ya dai? Ya ka dawo? Har na ƙoƙarin tashin ɗan rarrafa kurum-kurum kamar shekararren kunkuru ya rufe ƙofa, amma ka dawo?
Wallahi Baba Ari, ido huɗu muka yi yadda na ga tukunyar can. Haka ne ido huɗu da kuren nan tana kallo na na kalli yadda ga tukunyar can.
Amma ka ji jiki. To idanunka ya gano ma iska, ya gano ma banza. Kaga tukunyar nan? Kalwa ce. Kwana da yini ake ana dafa kalwa a gidan nan.
Ba kan awaki ba ne
Kan awaki? Dan waye ni zan ci kan awaki?
Wallahi shine na zauna dama.
Tabdijan, ai ko kan gafiya ba za ka gani a gidan nan ba.
To kalwa an sa mata gishiri?
Kalwar? A'a. Ruwan ma bai ishe ta ba. Yanzu so nake yi in wa uwar gida magana ta zo ta ƙara ruwa a cikin kalwar.
Da na samu kalwar ma dan ban tara ita ba haka.
Ai kuwa ba za ka samu ba.
To Baba Ari. Ba ni ban 10 na.
A ina? Ni fa ba gajiyayye ba ne. Wannan al'amari, wannan masifa ta kwaɗayi, wannan masifa ta kwaɗayi. Yaro sai ka ce ɗan gidan tandu, kama wacce ta haife ka a ɗan gidan lashe tandu, ɗan gidan lashe tandu, saboda Allah. Wai kalwa, kalwa ka ce wai za ka ɓantari kalwa, shashashan banza. Sai ɗan baki kana mi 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 da shi, kamar zomo yana cin salas. Haba.
A matsayin ku na dattijawan gari ko kuwa?
Haka ne.
Da abin da aka ga ya taso in aka tashi kaga na gyara ku za a nema.
Wannan gaskiya ne.
In wani sulhu ne tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ku za a nema.
Haka ne.
Ko? Shine girma. To ni abin ne da Allah na zo in kawo maka kuka.
To.
Abin ne ya dame ni. Ko ba gaskiya ba.
To kamar yaya wannan
Eh, gidana yadda jama'a suka mai da gidana.
Eh.
A ce gidana shi ne zai zama kowa da yawa wasu matsalarsa. Ko mutum baya jin yunwa gidana za a tafi. Wannan ya zo ya ce da matsalarsa na zama kamar abokin zoliya. Wani ma ruwa ma ba zai sha ba sai an zo gidana. Cin abinci gidana. Fi sabilillahi baba a duba wannan al'amari. Sai ka ce wata ƙaramar hukuma ko ƙaramar hukuma wani lokacin abin ya mata yawa tana daga wasu bococin a ce sai wani albashin za a biya.
To.
Kamar an tsane ni, ni wannan tsana ce wallahi.
Ba tsana ba ce, ƙauna ce, kuma ta sanadiyar ciyar wannan, ta sanadiyar ciyar wannan sai ka shiga aljanna.
Zuwa cinye abincin gidan na?
Ka fuskance ne, loma ɗayan ka ɗauka ka ba mumini ya ci, wallahi ba ƙaramar rahama ba ce.
Ni in na ci na ƙoshi ba za na ba lalle ne sai wani ya zo ya ci.
To gaskiya ce ba ka so. Taruwa da ake a gidanka don rahama ce a gidan. In kuma ba ka so a taru, Kenan.
Ni fa ba rahama ce ba na so ba.
A?
Yawan dab da ƙare abincin nan ya raɗa min sallama. Kaga yanzu likita ya ce zuciyata ta buga.
Saboda jama'a, kai dai maruwaci ne kai, makawali ne kai.
Eh, saboda an sa sallama.
Haba bawan Allah, sai ka ce zambulu, kai gaba ɗaya rayuwarka, watan naka ne dukiya na wani banza, ko? Allah baya hana shi. Hannun duk da zai ɗauka ya bayar, Allah baya hana shi.
Ya ni gidan ma yau kaga ba abin da aka yi, ban sani ba ko daga nan ko wuce za mu yi gidanka tare da kai.
To kuma gashi an yi ragas.
Ye, kamar ya.
Eh, an yi ragas. Ni mai ɗakin nawa sun tafi yi wa Alhaji Sabiola barka da zuwa.
Ya dawo ne?
Ya dawo. Sabiola nan gidan Allah rama ya dawo.
To ka ce baba irin marowata suna da yawa, tsofaffi ma akwai marowata.
Mene na rowa?
To gashi an yi zancen abinci ka ce ba sa nan.
To sana aka ba mu je gidan ka gani wa za ka gani. Ni ma a bakin hanya na samu abincin garau garau da ragowar kuɗi na zuba na ₦20 na fan 10. Ita ke nan da ni.
Yanzu ne Allah ba mu alheri.
Allah baka.
Ba ɗanka ba ne ni.
Madal. Na.
Darajar girmanka da tsufanka ya sa na zo na gaya ma. Kuma nasihar ka na ji, amma ba za ka wani da faɗa kamar za ka dake ni ba.
Ai ban yi ma faɗa ba bawan Allah.
Ni dai na gaya ma.
To.
Yawwa, na ji maganar ka kuma in hali na ne Allah ya shirye ni in daina. Amma ba za ka yi min wannan, ni na tashi.
Rowa ai sai ka yi da gaske, in kai wasa rowa ce za ta kai ka wuta. Rowan nan da kake ita za ta kai ka wuta. Zambali. Nan ka ɗebo baki ka zo ya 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 ya. Kuma duk wannan shige da fitan da kake yi wani abu kake so ka samu a gona. Ni me nake da shi? Kai ka riga ka samu, ka saba. Rowan nan ɗakyar sai ka yi da gaske wallahi. Kuma ita rowa cin imani take yi, an gaya ma ba za ka yadda. Ɗan zamani, ɗan zamani.
Lajikonta.
Amin dan gwari.
Lajikonta, lajikonta.
Shi ma imani ne wannan abin da tunda ya musulunta ya san darajar musulunci.
Tunda ta riga ta tafi.
Haka ne.
Tun da ya ce wurin zama yi kukan ba sai a riƙa yi kuka ba?
A'a, kuka.
Ba zaman kuka ba, ba zaman kuka ba, gurin zaman makoki.
Kukan shi ba? Eh? To.
Karɓa na karɓa addu'a. Eh, in an yi rasuwa sai a zuwa karɓa addu'a. Ai wa mamaci addu'a kuma.
Yaya ba babban tashin hankali na yaya baiwa Allah nan. Duk layyar ba da ita ta sai mana ragon layya. Gashi Allah ya karɓi a bas. Samun mace irin wannan ban sani.
Na?
Ya na gan kuma aiki na lada an riga an gama shi, tunda dai shi mai mutuwa ya riga ya tafi. Ko da kai na mutum yake zai iya aika da addu'a. Saboda haka yawan fito da abincin nan da ake yi ba kara, a fito da shi da safe, a fito da shi da yamma, da daddare a fito da shi. Don Allah jama'a ya haƙuri, na sallami jama'a, ba wai na kori jama'a ba.
Chanaka, dan waina da ana hito da shi daga gidan mutuwa shine kana becin ciki wani ya ci.
A to wannan ai koran mutane kake yi.
A'a, to bukatarsa ta biya ai. Shi kaɗai zai ɗauke ta je ya binne ta ne.
Jama'a.
Gaskiya ne baba.
Waye mata sallah ba ni ne mata sallah ba.
Kai ne baba.
Ha?
Tun da mun kai ta mun raba ka da gawa ko shine zai kai mu sakamakon koren jama'a ko?
Har za ka kore mu.
Za ku zo mai ladan ku, ni dai na sallami jama'a.
Shi tina. Mun bar ka lahiya.
Ai haƙuri kaji.
A'a, ba damuwa.
Allah wadaran halinka.
Kai dan wanka ne ga mashi gaskiya.
Allah wadaran halinka.
Allah wadaren
To shikenan mun tafi mu dai mun bar
Mun bar ka.
Uwar rowa, uwar rowa, uwar rowa.
Ni ina nan abin da za ka ci shi zan ci.
Dan Allah, dan Allah ka tashi ka tafi.
Kai wani mutum ne.
Yanda aka sallami kowa, dan Allah ka tashi ka tafi.
Haba.
To me za ka ci?
Wanda irin su ya rasu ba abin da za a ƙara ci a gurin nan. Eh,
Inda wannan mata ta tafi kai ma za ka.
eh, kai ma kuma za ka yaya.
To in zan tafi
Wataƙil ma ka riga da tafiya tun da ka fi ni yawan shekaru.
wannan ai wannan wani abu ne daga Allah.
A?
Mutuwa ma ta kama mutu jariri har ciki ta ɗauka bai ma zo duniya ba.
Haka, haka,
Kaga maganar shekaru ba ta so ba.
haka.
Amma abin da ke so maka a nan shine abin da mutum ya shuka ba shi zai girba. Yanzu duk jama'a irin wa'annan wanda suka taru suka kai matarka ba kai musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi ba. Ka zo dan abin da zaka fito da shi. Haba haba ce.
Wallahi kuma abincin gidan ma fa sadaka ake kawo, ba a gida ake girka shi ba.
Ko a ina hatsi, a ina yake ajiye hatsinsa ne? A nan ne.
A'a, a'a, kai.
Abinci na da na zo da shi.
Me kai ka rumbu ban da ganganci da rashin hankali?
Na ce abinci na da na zo da shi.
Ina bako da ba gidanka ba kuma ina kai na buɗe rumbu.
Bawan Allah, abinci na da na zo da shi, shi nake nema.
To bari in takaita ma, kar ka wahalar da shari'a. Bawan Allah.
Cinaka.
Eh, bari in takaita ma.
Kalar abincinka da ka zo da shi, kaga ai tun da ka zo.
Ye, ni tun da na zo shi ake girka na ga ba canji.
To baka ga yayi baya baya ba, to iya abincin da ka zo da shi ya ƙare.
Ye,
Sai ka yi haƙuri don Allah kar ka wahala.
ni da wa muka ci, ni da wa muka ci.
Ye? Da ni muka ci.
To,
Ba arziki ne ba, ba amini na ba ne ka zo?
a ba aminta a nan.
Haba. Ina ba ba wanda ya fi ka gaggaci. Ina kai ina zuwa gindin rumbu. Me?
Lallai. A ni cuta ta kake yi.
Eh?
Abba, a rina an saci zanin mahaukaciya.
To ruwa cikin cokali bai ishi mai hankali wanka ba?
Kana nufin mai hankali shi ke gane ɗingihin kwaɗo?
Kware kuwa. Tunda dai aya bako sai ka dangana. In kuma da kuɗi a yiwo ce fa ne mu girka.
A'a, ai kuma shi kenan. Ni na bar wa Allah.
To Allah shine abin barwa. Da ka shiga gari me ka ji ana faɗa kai na gari?
Ye. A'a, ba dan ka ji mutum ya faɗi kyakkyawar kalma a kanka ba.
Da ka shiga garin.
Eh.
Saboda ana neman mun an sa min ido.
Ashe ƙaton banza na zo na
Ba ga gari.
za ka gani.
Alaba gari. Ai zai buɗe. Wallahi da na hindi zuwa zan uwa sheshin danna shi a rumbun. Ya zama amfanin gona.
Kuta gobe kuta su kongirasa aya kwai kwai lalo a te kwelo. Amma za to te je buci ya nufa gwagwano da kowa su ba.
Kamar yadda ɗan kasuwa zai fito ya kasa ya sayar. Ni ma fa haka nake fitowa don in leƙa in ji inda zan yi ƙanshi, in ji da inda zan leƙa in yi ƙwalama. Billahi azim. Kai ni fa ko me na tiran nan da ka gani ɗubga zan. Alƙur'an ba saurara. Wallahi ɗubga zan in ci san raina ko me.
Abin da na samu Allah ya albarka.
Ɗan gwari.
Daga nan sai gona.
Ɗan gwari. Ɗan gwari.
Eh? Ha? Talabijin
Eh?
a Hausawa sun ce bayan ci.
Zama tsogumi ne ba? Ya aka yi? Me kake sha ne?
Bismillah.
Me kake sha?
Muna sha koko mu mana.
Haba da siga?
A'a, zaka sha ni.
A me zai hana? Ni ka san da ai da kwaɗayi.
Kar na baka ka ce na cuce ka.
A'a, a'a dalla.
Ko ba ka ba? Saboda wannan kunun mu ne mun sani darajar shi.
Eh,
Ka gani dawa ne.
ni ma na san abu dawa yo wai baya cin dawa?
Kana sha kunun dawa?
A kai.
Jiko ne fa.
Au kai har na masara sha nake.
Bismillah.
Ko ba kaman ba ma ai sai na sha ni.
Ka sha ruwan dauri ko?
Wallahi tallahi.
Eh. Kana ji ko?
Sai na ji ya sauka zum.
Buka ji sanyi ba?
Na ji ka.
Buka ji zaki ba?
Na ji.
Buka ji wani bauri-bauri ba?
Na ji.
Buka ji daci-daci ba?
Duk ya haɗa.
Hamami hamami ba?
Duk gaba ɗaya na ji su.
Ka ji kuma zaci-zaci ko? To wuna shine ruwan dauro.
Me kenan wai?
Ha'a. A an sa dawa a cikin ruwan yi jiko me sunan shi? Ba za a kai nika ba?
Eh? Eh mana.
Kuma an tuka ba sunan shi koko ba?
Ƙwarai.
To mu ma koko mu ci nan.
Oh, to ai.
Kai ka ce kai ka sani ko da yi ka da yawa ko?
Wallahi.
To bismillah ka je gaba zai ka ji inda kuɗin ka ya kai ka nan. Bismillah. Allah kai ni sama. Za ka je gida ko kana nan?
Eh?
In kana nan zai ka kara kaɗan.
Taɓina. Me zan ƙara kaɗan? A'a, a'a, kar ka faɗo ba. Kai, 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 kai.
Ni zan shiga gida. Ka gane ko?
To, to.
A dai mun haɗu da safe sai ka bani labari.
A kai
In ka sha koko
ɗan gwari haka haka nake ji.
haka haka zai ka fara ga sama da kasa sama da kasa ba ka saba ba ne.
Wallahi tallahi. Allah.
Amma idan ka kara su ɗaya zai ka daina gani.
Allah.
Kara su ɗaya su ɗaya eh su ɗaya.
To ɗan gwari. Ta shafi da.
Kai gudan ka shanye mani ka tafi abin ka ko aya jirgi daban na mota daban kai
Allah sai ka bani makari. Ka ɗan gwari.
daban.
Eh?
Allah kar ka bi ni.
Ya mai ba zan bi ka wa ce ka bani koko. Ha? Ɗan gwari ka zo ka bani makari fa.
Duba duba.
Mene?
Ma babban mutum ka tafi a nutse.
To kare eh?
Duba dole. Dir ka sa mu ji rauni dole. In tafi a hankali ka gane ko ni mutum ce na dir ka sa mutane gari su mana kallon mutum banza.
Duk da kamar sanar masa ake duk da aka yi. Haka. Ba ga da yanzu waje ai sawu ya ɗauke. In gida an hana ni in sake in ci abinci ai zan ci a waje ko? Tunda ƙofar gidana ne ba ƙofar gidan wani ba ne. Wayo Allah. Ta ku tura min shi sai ka ce tuwon sayarwa.
Salamu alaikum. A'a, manyan gari.
Wa alaikum assalam.
Cinaka. Cinaka.
Ye, bawo.
Ya ne?
Wallahi ya ba. Yau kwana na sai dai a fito da ni, sai dai a mai da ni.
Amma cinaka muna maƙotanka ba za ka gaya mana ba.
To ya za a yi ta ciwon ne tahi tahi.
Saboda Allah. Ka duba da yana ka rufta.
Wai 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 na ya sa yake yi wai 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 Allah na wai.
Dubi dan Allah. A nan rauni kai ne? A nan ɗin? A'a, to asibiti za mu tafi.
Ye ye ba ciwo na ba na asibiti ba ne.
Wallahi ba za mu barka haka ba. A'a, asibiti za mu tafi wallahi. Yau ba na asibitin wa da Allah tafi don Allah.
Ba na asibiti ba ne wai wala ba na asibiti ba ne.
Daure ya za ka yi don Allah.
Wala ba na asibiti ba ne, ba na asibiti ba ne bawo.
To wani irin ciwo ne wannan kwana shida?
Ni na sa abin da nake ji ba na asibiti ba ne. Wala ba na asibiti ba ne.
To ai mu gara mu fita haƙƙinka ne a matsayin mu na maƙotanka.
Ye na gode Allah ya ƙara zumunci wala bawo. Har na ji dama dama. Na gode bawo.
To shikenan, Allah ya sauke tunda ba na asibiti ba ne.
Amma ya ce. Ai za a ɗebi girki har da wani ba na an haɗu da har da wani.
Ya kamata kuma kai ka asibitin nan cinnaka. Wallahi asibitin nan ya kamata mu kai ka. Ya ka rufe ne kuma. Mu ci mun sai mu je mu kai ka asibitin. Mu ci da Allah.
Ya da Allah. Haba. Haba bawo.
Har na tafi ba ne nazarin bai kamata mu barka haka ba.
Wallahi tallahi kalau nake.
Ka tsaye gaskiya larura ka ba ta asibiti ba ce, ta yunwa ce. Kuma larura ta mu sai ta zama ɗaya. Wallahi tallahi ni ma ina shawo kwana na jiyo kanshi. Da kake kaula shi ne cinnaka aminci zaman aminci bai ce haka ba.
Da da Allah. Ma fara za mu sai dai mu fara ta kan tuwon mu cinye tuwon ma hamiyar. Mu fara ta gayan tunda dai kai Allah ya yi ka ba za ka iya haƙuri akan abin da ba naka ba. Mu fara ta gayan ma ci miyar daban ko kuma mu sha miyar ma ci tuwon.
Ban gane wannan tsarin ba.
Ye ye ni
A ina aka taɓa shan miya daban sannan a ci gayan tuwo daban?
ni haka na ɗarin iki sannan ka zo ma ba haɗa zan yi ba. Da na san kuma ka to wallahi tallahi abincin nan ma ba zan ci yanzu. Sai ni duk sannan na fi zo in ji sai kafa ta ɗauke.
Cinnaka me yasa kake irin wannan da Allah?
Za mu sha miya ba wallahi ba zan haɗa ba.
Da Allah ka ajiye mana abincin nan.
Ko a gidana ba na haɗa tuwo da miya daban nake cin tuwo in sha miya daban.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Ni ko ba zan ci tuwo daban in kasa ma ci gaya kuma zo.
To sai ka haƙura, sai ka haƙura.
Saboda Allah, dan Allah ka haɗa mana abincin nan mu ci.
In za ka ci gaya ka kwashi gaya. In za ka ci gwaya ka kwashi gaya bawo.
Wallahi tallahi ba zan ci gayan tuwo kurin daga bayan kukuliya.
Wani haka na saba ba na haɗa shi da miya.
To shikenan sai ka ce.
Ba zai yin kafar da ya kura.
A'a ita ce ma dan ka hana ni ne Allah ya sauke.
Amin.
Har da wani ba da lafiya, ba da lafiya.
Wala da su nake.
Shikenan sai a'a sai an jima. Allah ya raba mu da halinka.
Amin. Halina banni da kayana. Abincin ma ba zai ciwu yanzu ba. Gida zan shiga na ji kafa ta ɗauke ko in ci a cikin dabbobi ko kuma in je in shiga jeji. Kan in je in hau kan kanya ta ta gona. In cin wai dan na ga raban ya bawo. Wai a kai na asibiti. Ciwo na ba na asibiti ba ne bawo na rowa ne. Ai wala ciwo na ba na asibiti ba ne. Na rowa ne. Ai da kaga na haɗa man da biyar wallahi sai ya ci. Ga bawo da bakin lauma. Alƙur'an da guda guda zai riga auna. Salamu alaikum amarya. Kan ba nama ba ne kafin a zo kan naman akwai dokoki na san baki san yanzu ma tun kina ƙanana kin yi amfani tun kina ƙarama kin yi amfani da su.
Ni an
Baki san shi ba ko Kuke a yankin ku sanin kika taso ba a kansa ake dora ku ba.
Mai gida, kamar ya aka ce ban san wannan ba, wannan aiko ne. Wannan aiko ne.
To fa in kika duba ai sabbi ne, ai ba a hau ba ko? Sai ki ce mai gida waɗannan na me?
To mai gida, wannan na me?
Ta da ke za a tunanin ki sai ki ce ina tunanin gaba tun kan Allah ya ba da rabo.
Ai shi ne nake tunani.
To wannan ba na rabon ba ne. Wannan na rabon abinci ne.
Ke mun su.
Wannan in kika dafa jollof rice sai a auna jollof rice a nan. Idan kin yi tuwo da miya sa mun tuwon a nan, miyar a nan.
Eh.
Kin ga duk kwaɗayin mutum ka fita da wannan ƙofar gida ɗaya ya hango fo ya san makomar fo.
Gaskiya ko ɗin?
Iya. Ba naki za ki zuba ba, na ne. Sai ki bar ra'ayin abin da nake so ni kaɗai zan ci.
Shi kenan, amma kai kaɗai za ka ci. Ba matsala. Aljannan mace na ƙarƙashin ƙafansa. Saboda duk abin da ka ce dole ne in bi. Eh.
Kuma da Allah ko da za a sami ɗar wata matsala abinci ya ƙare ko a danginki ko a dangina wani zai zo irin a ce wani sai rago wannan mai gida ɗin nan ne ba a wannan da ni. Dan Allah kar a ba kar a taɓa na. Yau in kin ga za ki iya ba su a naki, ke ma ki dafa daidai wannan mu za mu ci mu biyu. Yawa shinkafa in na ka zan auna miki. Kwano in zai sati zan raba miki, za a ɗaɗɗaure a leda.
Ba matsala. Ba matsala ne.
Amarya ya ɗauka tsire da wai da ta ga sabon fo.
A to. Abinci a ko?
Yi to ya zaki.
Ko fa mai gida. Mu alaikum salam.
Komai na duniya da akwai ta dangana.
Haba mai gida, haba mai gida, ai wannan walakanci ne. Tun ɗazu nake jiran ka a kawo ruwa, a kawo ruwa, har na soke girkin ma ni me kake so in yi ne?
Ke ba na son shahenci. Ya ki da Allah ki ɗauko min abinci na.
Wani irin abinci? Wani irin abinci ba kawo ruwa ba kuma tun kafin ka fita daga cikin gidan da nake cewa ka kawo ruwa, ka kawo ruwa, ka kira mai ruwa, har yanzu ba kawo shi ba.
Ke malam,
Ya ka mai da ni shaje shaga shi ni abincin ma na sauke shi.
in ban mai da ke shashasha ba ne ake mai da ni shashasha.
Yanzu wani aikin na kama.
Da abin da za komai za a yi masa zoliya banda maganar ci. Dan Allah dan Annabi baki san haɗa haɗan da na yi ba na ɗauko buri na zuba abincin nan zan zo in ci abinci a gida. Yunwa
Ban ga idan mai ruwa ba kuma dai ga girki nan na sauke, in kuma haka zaka ci ɗanye to ga je ka je ka ci, ni dai na riga da na sauke ruwa na riga ba kawo shi ba.
wai ba a kawo ruwan ba. Kuma wanda ya san jiya ya san shekaran jiya ya san yau ɗin shi za a yi wa yau. Hana wani na ji Allah yana shi za a bai ciyaman na ruwa ni yake so ya burma ni kuɗi na su je daga hannunsa.
To ya ci ya ci ya me ka sai kuma ka yi. Ni dai kawai yanzu dai ka je ka kawo min ruwa kawai. Yunwa nake ji, yunwa nake ji ni fa.
Ko za a kawo miki ruwa kin sani ne akan kuɗi akan komai ma. Wallahi tallahi sai na neme shi. Sai na je na karɓi ƴan kuɗi na amma da kai na ne na ɗebo ruwa kin ga kuɗin sai mun amfani.
Ai maganin ka kenan, maganin ka kenan gwara ma ka ba zance rashin kunya mai gida.
Karki mai rahin kunya. Karki mai rahin kunya. Wallahi tallahi karki mai rahin kunya.
Ni dai yanzu je.
Ba da kuɗin ruwa ba a kawo min baki ce wani magani na kenan kamar kun haɗa baki.
Ni dai a kama ruwa, ni dai a kama ruwa dan Allah. Je ka.
Ba wani abu da aka yi a gidan kenan.
Babu.
To bari in je in same shi.
Allah ya ƙara. Ai maganin ku kenan gwara ma da a dinga muku haka. Ni dai a kawo min ruwa da Allah in ɗora girki, yunwa nake ji. Eh.
Haba haba ba haba haba bawan Allah.
Barka dai, barka dai. Eh, barka.
Da haka za a baka sarauta, za a baka sarauta shugabancin masu ruwa?
Kamar yaya?
Ke in mutum a irin sana'a da kake sai ka riƙe gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Ko na ɗau kuɗin ruwa na baka, na ga ma bawan Allah ko na sha babu a gidan nan gashi za a girki.
A na kai ruwan, na kai.
Kuma sai in je gidan in ji an ce ba kai ruwa ba.
Na kai, na kai, na kai, na zuba a cikin wannan randar. Ba ta masallaci.
Wace randa? Wannan masallacin da yake jikin gidana?
Eh, inda nake ganin ka a zaune ba.
To randa ta ce da kake gani na gurin randar masallaci ce fa.
To ana ɗauka nan za a zuba da kace mun a zuba ruwa.
To masallaci na ne masallaci ɗakin Allah ne. Duk wanda ya kai zai iya zuwa ya samu lada. Ya za ka gaje ka zuba min kai man hauka.
To ana ɗauka ka taimaka ne.
To na taimakan wa?
Tunda ai jama'a suna siyan ruwa su kai masallaci.
To ni ban to da kai masallaci ni ban kai ba, ya za ka kai min?
Kuma ina ganin ka a gurin kana zama. Kaga sai in ɗauka ai a gurin kake.
Wallahi kai bawan Allah wallahi kai ta shafa ko ka ban kuɗi na.
Kamar yaya ta shafe ni?
Wa alaikum ya gara maka wani da yi wa kansa ganganci.
Amma salam. Akaramakallah. Akaramakallah. Ana gajiya.
Wani mai ruwa ne a rama yawa kan ina za ka?
Ba ai ba tafiya zan yi ba.
Yawa kansa ganganci a rama.
Ina jin ka.
Ruwa ne a rama gidana ko na sha babu ballantana na girki. Nan zo na bashi kuɗin ruwan nan na haɗu da shi kun suke ɗebo ruwa.
Na'am.
A rama da ije ina wannan jikin masallaci.
Na ji na ƙofar gidanka.
Wannan ɗaya randa ba a ƙofar gidana take ba ɗaya tana jikin masallaci. Wai da ije sai ije juya ruwa a randar masallaci. Randar masallaci a rama a gidana take.
Cinaka.
Ce mun yayin zuba a cikin randa.
Ku tsaya bari dai in ba da shawara.
To malam.
Cinaka.
Na'am arama.
In ba da shawara.
Eh.
Ba shi dan shi ta shafan.
A dai ba mu dai.
Ina zuwa, ku tsaya da Allah. Annabi sallallahu alaihi ya ce idza ma tabnu adamu in qata amalahu illa min salasi.
Na'am.
Sadaqatul jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu.
Gaskiya ne malam.
Idan ɗan adam ya mutu aikinsa ya tsaya cik, sai abu uku ne yake gudana. Sadaka mai gudana ita ce ka gina masallaci ko makaranta ko ka haƙa rijiya ko ka zuba ruwa a masallaci ko ka ba masu mabukata wajen zama. Za ka samu lada kana alkiyama. Ko ilimi cinnaka mai a wanda ka koya mutane suke amfani da shi, kana da lada.
Na gode Aram.
Ko ka haifi ɗa na kirki ka mutu ne maka addu'a, za ka samu wannan sakamakon cinnaka.
Da kaga.
Ka yanzu zuba ruwan nan da aka yi, kai ne ya kamata ka ɗauki nauyi.
Asararsa ce ko asara ta ce?
Annabi sallallahu ya ce albakhilu aduwwullahi, marowaci maƙiyin Allah.
Na'am. Eh. To mu da mamalayan.
Dama ina so in same ka, na san halin da kake ciki.
Eh.
Don Allah a daina wannan hali, ba halin mutanen kirki.
Eh. Idan mutum ya noma ma sai zo ku ci tare. Sai a ja masa yaya ni a.
A'a, ni shawara na baka, ba so nake kaiwa Allah wayo ba, ba so nake kaiwa ma'aikin Allah makanikanci ba.
To. To. To.
A daidai na rowa, dama ina so in je gidanka. Yawwa, yawwa, ka dai haƙuri.
Ka zo da babbar magana.
Ni kaga masallaci za ni na gan ku.
Eh. Shi kenan.
Wannan ita ce shawara ta.
Shi kenan Aram.
Don Allah.
To malam, to mun gode, mun gode malam, mun gode.
Wallahi. Allah ya taimake ka wallahi, ya zo da maganar manzo sallallahu alaihi wasallama.
Mun gode. To ni tafiya ta zan yi, ba ruwana. Gobe ma in ka ƙara bani ma in je in zuba.
Da Allah a nemi basira inda aka ce a kai ruwa a riƙa kaiwa. Har ma ya zo da babbar magana. Kai ki ki ce bulkumi. Dan lala zama a gindin randa sai ka je ka juya ruwa. Gidana ne. Har ma ya zo da babbar magana. Ya zan yi? Ki raba tsire ɗin kaji a sa ₦100 a marar nan. Kai har ya zo. Ya bai samun albasa ba ne. Ita
Bismillah. Canaka, ko mutuwa ne ka ƙunshi alade nan suna ci.
ka daɗe baka ci ba wallahi.
Ko mutuwa ne ka ƙunshi alade nan suna ci.
Saboda kai ka fi kowa sa ido.
Ha! Daga can na gani ka kawai ga kudu da arewa da gaban da yamma. Ka gani ba jama'a shi na ka shiga Kongo.
Ye. Saboda kar masu kwaɗayi su san me na.
Mutum mai ji da iyalinka. Ka riƙa ci abinci a Kongo.
Haka na ga dama.
To ko me wannan?
Wannan ba irin naku ba ne.
Wane iri ne?
Naman rago ne, ko kuma ba ku cin naman rago sai naman kare.
Oh, oh, oh. Kare ka ba nan.
Kafa huɗu.
Rago ka ba nan.
Kafa huɗu.
Wai ya halitto su.
Allah ne ya halicce su.
To duka nama ni ka buɗe ko ya ci tare.
To wallahi ko ba za ka ci ba. Wallahi da ka ci da naman ƙwallon wurgaye cikin kayan can da ka bayan ɗau abina in ci.
Nu yanzu a den zaka sa kashi ka cire ka ci, ni ma zan ci. Ko me ka Sanaka der jama'a gari su. Jama'a
Ga jama'ar garin. Tana jama'ar garin.
Allah zan tara jama'a, kowa sai ya ci guda ɗaya.
Tare jama'a. Akwai wanda ya ban kuɗi na sai nama tare jama'ar garin.
Ko akwai wanda ya baka kuɗi?
Tare jama'ar garin. Tare jama'ar jiha ko ta ƙasar gaba ɗaya.
Sannan ka haka ba kyau, Allah haka ba shi da kyau.
Kai ba ka
A ce kai mutum za ka yi abin da wani za ci amfani ka ba.
Na ƙi na cin.
Malama ya ce wanda ka ciyar da wani a duniya shine zai ka ci a lahira.
Ya yi ka musulunta gwanda kai min wa'azi. Baya nan. Ai ba ganin da za ka yi ba. Hausa ma bata ishe ka ba. Wallahi Hausa bata ishe ka ba.
Canaka, ni ba mu ji Hausa, ka yi kariya ko da na zo garin nan na ji Hausa, ko wanda ya yi girma a Kano bai zai Kano yi Hausa ba.
Hausa bata ishe ka ba. Ba ka jin Hausa. Ƙarshen Hausa karin magana. Kai yayi karin magana.
Kori magana.
Ka san me karin magana?
Ai Hausawa suna da shakare a cikin. Akwai Hausa da za ka ji an ce wai za yi ma mutum gargaɗi daga yau sai yau dir kakara.
Ga karin magana in dai ka ban ansa ni kuma duk san abin duniya na za ka ci wannan naman.
Me?
Iya ta zagaya baba ya zagaya ba su haɗu ba.
Iya ya zaga, baba ya zaga bai hadu ba.
Eh, iya ta zagaya baba ya zagaya ba su haɗu ba.
To sai dai ko diya ya yi munahinci ya ɓoye, amma dole ne za hadu.
Sha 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 to kulle kenan kulle.
Kunne.
Eh, ta iya gaba komai nisan jifa.
Ba zai taba sama ba. To wai za yi jifa ita ba sama.
Sai ko gasa ce ka faɗi ya gane ya mai alheri.
Allah ba da alheri.
Wallahi ba za ka ci ba. Ka ji na rantse.
Canaka, ina ji nauyinka, Allah ina ji nauyinka.
Ka baka je ka ɗebi burkutu.
Ina ji nauyinka Canaka, zan ci nama nan.
Ka je ka ɗebi burkutu. Zan mangare ka wallahi.
Ni ba tun da ka ce mini nama fa sai inda ƙarfi na ya kare ba.
To ba naman kare ba ne wannan naman rago ne.
Canaka, Ina jin nauyin ka Allah. Akwai girma tsakanin da
Sauke nauyin. Sauke girman. A wani na kwanda ka da kin da ka ci tsiren nan wallahi.
Allah ya isa tsakanin da kai.
Amin eh.
Amma Indiya nan suka ci wannan nama zan ci.
To Allah ya ba mu
Ina nan da kai.
Wale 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 dan gwari shi ma ƙarshe da waje waje iya sa ido. Daga gun mai tsiren nan fa a jiho na sako tsiren nan. Ashe wai ya ƙasar lallai yola. Wai wai ta wai wai ɗaya ta ɓoye ne idan uwa ka ta ɓoye. Wannan tsiren na jin cinsa sai dai da daddare. Kar ma wani ya sa rai. Zan fake sai kafa ta ɗauke in je in samu abin nan shara.
Ina kake?
Ina sauraron ka, ina sauraron ka.
Hankaka. Ba fa cin fuska ba ne. Magana gaskiya dole a faɗe ta. Billahi lazi. Ka gani ba abin da zan ce da bawo Allah na gaya maka.
Eh, ka zama gina muku?
A'a.
Dan uwana ne, amma cin kayansa ba mutumin da ya isa ci kayansa.
Wa.
Kowaye shi. Na gauga.
Ya mu za mu baka labari mu da muka taso tare.
Bawo, nema alƙawari.
Na'am.
Ni sarkin kwaɗayi, ni turgijin sarkin kwaɗayi. Na alƙawarin zan kama abincin gidan zumbuli don ka ci kuma ka tabbatar na zama sarkin kwaɗayi.
Bawan Allah, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Na. To,
Idan ka ɗauki alkawari za ka ci abincin gidan cin naka zumbuli, za ka kawo mana shaida.
kawo maka zan ma?
To ni ma zan ma alkawari ga hankaka nan shaida ne.
Na me? To, menene na me?
In dai ka kawo min abincin irin abincin gidan cin naka zumbuli, na ci a bakina, kaga yar waje na? Wallahi da haɗin zumunta zan yi da wani ɗan yayata a ƙauye, amma na fasa zan ɗaura aure da kai in baka ɗaki a gida na ka zauna.
Ni kuma zan kama.
In dai ka kawo mana wannan shine sadakinka.
To ni kuwa tun da ka faɗi haka, bawo ka zama shaida. In har ya kasa kawo abinci daga gidan cinnaka zambuli, ya kasa kawowa daga gidansa abinci, to zan ba shi wahalar da zai daɗe ina mamaki, zan kuma nuna masa cewa ni tsohon ma'aikaci ne. Za ka sha bakar wahalar da baka taɓa shan irin ta. Ina tabbatar maka da wannan.
To, bawan Allah in ka san ba za ka iya ba kar ma ka jefa kanka a wahala.
Eh, wannan shine garanti zan baka.
Bawo, ba zan baka kunya ba.
Na'am.
Allah ni na san shaharar da ne a ɓangaren kwaɗayi. Bawo, Allah ina gaya dan yanzu ina jin ƙanshin tsiren da ka ci jiya da daddare.
Ina baka labari bawo.
Allah!
A to nan maita ce ba kwaɗayi ba ne.
Allah! Ba mai ta bace, kawai tsabar kwaɗayi ne.
Wallahi maita ce.
Ina baka labari.
Ko kai ne kake wa rediyo zaman siɗi?
Wallahi ni ne.
Na ji labari a rediyo aka ce akwai wani bawan Allah ya fito saboda tsabar kwaɗayinsa.
Wallahi.
Da ya ji ana zancen girki a jiki a cikin rediyo ana labari sai ya tsuguna ya kama.
Kai! Kai!
Talaka bawan Allah. Salamu alaikum bawo. Salamu alaikum. Ko baya gidan ne? Salamu alaikum. Bawo.
Wa alaikum assalam waye ne da Allah? Sai ka ce ya ga shigowa ta na ka ruwa yanzu. A'a.
Ina da nake zaune ina a zan sha'anin rayuwa.
Cinnaka zumbuli. Dan kai gara ma a kira, a'a ai gara a baka sunanka wallahi. Cinnaka zumbuli.
Kai da Allah.
To menene ba inkiya ba ce?
Da Allah bawo wannan kalmar ta fita daga bakinka.
To ai kamar ni ne da ake ce min bawo.
Da Allah bawo ka san shi sha'anin rayuwa. Wanda ka san kuna tare da shi zaman unguwa, zaman amana, zaman makotaka, idan wata larura ta taso ma shine wanda za ka gaya. To ni ɗin yanzu ina cikin wata matsala ne kuma wace dukkan musulmi zai tausaya mini.
Gaskiya.
An je yanzu asibiti an auna ni an ce ƙaba ne idan ya wuce sati ɗaya inarki a ciki na zan tafi barzahu.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe.
Saboda haka dan Allah ɓawo neman rancen kuɗi na zo gurinka jaka 7. Jaka 7 za ka ara mu in na samu jin ɗan buga wani gun in kai musu nan da kwana 2.
To,
Eh, jaka 7 za ka
sai aka yi kaka kuma.
yi rance nake so na jaka 7.
To jakani ina da tafi bakwai ma. Ko zuwa na kwalli bo ina jin wajen guda uku na so bayan wacce na je da
Ba jaka ta zuba kaya ba ta kuɗi ɓawo jaka 7 1,400.
To, kuɗi za ka ce da ni.
Eh, eh kuɗi.
Ka ce dai cin mutuncin naka ya wuce rowa kuma ya fara zaga aka ci mutuncin mutane har ƙofar gidansu.
Ɓawo ba kai hela da ni ba.
Na yi shelan da kai. Na yi shelan da kai. Bayan rowa da kake shuka mana ta rahin mutunci a garin nan cinnaka kuma yanzu abin ka ɗauko wani sabon salo? Ƙofar gida, ƙofar gida kana tambayar rancen kuɗi?
To ai wani abin ma mutum ba halinsa ba ne ake masa shari.
Ba halinka.
Sai ka ji in aka ɗane ka an nema sharin abu.
To ni tsanaka ne kenan. Ka manta sannan na je ƙofar gidanka kace da ni sai dai mu fara hen miya ko mu ci tuwo?
Yanzu dai ba zan samu.
Ba za ka samu ba.
Kuma kake daga
Wallahi ko binne na ake da kuɗi.
Na zakalkale ma ƙofar gidana ne ai.
Yayi.
Me ka ƙofar gidana?
Ni na zo na san darajar hukuma.
To tafi ka bani guri, tafi ka ban guri.
To yayi.
Tafi ka ban guri ko ma ihun barawo wallahi.
A'a, matsiyaci yayi zakara ya ce wanne kogin zan kai shi sha ruwa.
Billahi lazi. Eh.
Baka ban balle kar ka mai rahin mutunci daidai nake da kai.
Na yi ma rashin mutunci, na yi maka, a yanzu daidai nake da ma ko ma me. Nan fa daga gona nake fa, ruwa na biyo ta gidanka, matarka ta miƙo min ruwan nan mai sanyi. Ne aka zan sha katan kwaɓe ya zube saboda masifar rowa. Kamar baka san ni ba. Na gama sa rai gaba ɗaya na kai bakina katan kwaɓe ruwan nan, wai ba zan sha ruwan gidanka ba. To mu ma Allah ya wadata mu da ruwan yanzu. Kuma shi ne yanzu ka zo guri na rancen kuɗi. Wallahi ko binne da ake da kuɗi, Allah gara garan binne su dan ara maka. Allah ya sa ya faye ma a cikin ƙaba.
Ah, babban amini.
A'a.
Kowa ya gaza na zai ga wata. Ya gari kwana biyu kuma ni na ka ɗauke min sawu.
Daman dama dakata da Allah. Dama neman ka nake yi.
Gashi kuma mun haɗu.
Eh, mun haɗu. Ah, zumunci da ni da kai ta ƙare.
Ibro bai ja wannan.
Ai duk mutunci da meye da ganin kima babu shi tsakanin da babu.
Tsakanin ni da kai.
Kuma a sanadin ka kasa an ɗauke ni marowaci. Ni kuma duk zuwan da nake da gidanka da abinci na nake zuwa.
Kai da baka san zumbulin ba ne ni ka zo da abincin gidanka?
To dai yanzu ta faɗa ta ƙare.
Saboda me?
Saboda baka da mutunci. Ehe. Baka da mutunci, saboda haka ka je ta ka ƙari rashin mutunci.
Yanzu ne mun dai raba hanya ba.
Mun raba gari, mun raba gari dan mara mutunci.
Ibro, bari in gaya maka wani abu. Ka san na ga har wani rawar har. Ka san matsayin duka a hukunce.
Me an dake ka karama rama na ce karama.
Ka taɓa haɗa hannun hukuma?
Hukumar me ga hukumar. Mu ma ni ma na hukuma ne tunda Allah ne ya halicce ni.
Mun dai rabu.
Mun rabu.
Ba ni ba kai.
Babu.
Ya yi kyau.
Ko a titi ka nuna ka sani, wallahi shari'a ce za ta raba ni.
Oke ka sai me?
Gidan naka ma na bari amma ban tsira ba. Na bar gidan naka ma. Har yanzu kallon zumbula ake.
To gida ni nace ka zo.
To dai na bari.
Ya ka.
Na bari.
Allah ya ba mu alheri.
Amin amin.
Wallahi tallahi. Eh, lallai ran ba Allah ya baki. Ya ɗauka abin kaman abin kirki ne. Haka wani kekemo kaya gani na zo da ɗan kayan abinci na. Ya kamata in za ka ziyarci mutum ka zo da shirinka. Ai ka ga shiri. To ni da zan samu in tatsa ba ni za a tatsa ba, alhamdulillah.
Mai gida, yau wani sabon salo ne haka? Bayan a cin abinci a kuma ga wata igiya ka ba ka ɗaure ta, menene haka?
Kin ga abincin kaman za a kiwo ko? Abin da ya sa wannan wani tsari ne baki san shi ba. Kin san wasu mutanen iya da suke ba za a haƙura da san zuciya da kuɗi ba. Kin ga ma'anar wannan igiyar?
Sai ka faɗi.
Yanzu ma ba zama zaki a nan ba, don in kina zaune hankalinmu ba a kwance yake ba, kuma ba a hankalina ba a kwance zan ci abincin nan ba. Ya ga ya ki koma da ƙofar ɗaki ki zauna. In Allah ya sa na haɗa abinci na ba wacce ta zo ko ba wanda ya shigo shi kenan. Amma da na ji sallama dama to da kiji na kira sunan naki in kiya. Ana sallama na ce amin wa alaikum assalamatu ja. To ba fashi nake nufi in shigo ba. Kafin in shigo ki tabbatar abinci na ya kai ƙofar ɗaki. Tahi ki koma zan auno miki igiyar ta nan.
Wannan shine salamatu jakan.
Tahi da Allah kan mi baki shiga ta canza ƙarshen igiyar nan kewaya.
To Allah ya sa. Bari shiga in
Kuma ki san yadda za ki ja, kar ki je ki kifar min da abinci garin ja. Ni ba ban ci ba ki je ki zuye min abinci a ƙasa.
Na yi haka.
Banda numfashi kar ki ɗaga murya ga bakin igiya nan.
Na zauna a haka.
Ye, kar ba ki ɗaga murya ba kuma leƙe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamatu ja.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamatu ja.
Inna lillahi. Oh, haka Allah kuma ya jarabci da bawansa. To Allah ya yaye mishi wannan masifa da bala'i, Allah ya yaye mishi wannan masifa.
Ayo, an da zuwa. Zumbuli. An zama ɗan gari. Wallahi wallahi. Ya gari?
Lafiya na gida.
Madalla.
Kuma in kai sallama ɗaya biyu ka ji ba an sa ba, ai sai ka juya ko?
Wallahi.
Sai ka juya. Me haka?
Ba wani abu ne.
Sai ka ce karen barbara, sai wani haka kake kana wani hinhina ne.
Ƙanshi ne nake ji ne.
Ɗan shi gidan nan ba abin da aka yi a gidan nan, yanzu ma wai tunani nake ina zan je in samo ɗan abin da za mu ci ni da iyalin na.
Haba.
Kwarai da gaske.
Ruwa fa.
Ruwa ne. Jar kuciya suna ta a bakin rijiya.
Haba.
Kwarai da gaske. In ka ji ƙanshin abinci sai dai daga makota ne in ratso nan.
Amma kamar ba gama komai ba to na dawo ba.
Kuma ma baka da ba dai kai dai duk yanda kai shi ke.
Yaushe zan dawo?
Oho, yanzu sa maka rana kai ka zo?
Ai na yi kintace ne lokacin da an riga an gama ma.
To, sai kuma ka tarar ba a komai ba ma.
Zumbuli.
Teburi ke da.
Eh, ba ni fan 10.
Ye?
Fan 10.
Na fara buga aka ɗauke wuta.
Ayo Allah na, ayo Allah.
Lalle ka ci sunan ka tirgijin. Abu gaba ɗaya ka rasa gaban mutum ka rasa bayansa. Allah ya miki albarka, Allah ya bar mu tare.
Kawo maka abincin mai gida?
Ye, mai goma ni tunda na auna shi.
Oh, kai dai mai gida dai ka shiga uku dai gashi.
Wallahi kina jan igiyar nan gaba na ina faɗuwa gani nake kuma abincin kamar kifewa zai yi.
Ba wani.
Hada wani wai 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 ba a komai ba. Sai da ya jiyo ƙanshin man nan fa.
Mai gida ni dai kullum daren da na yi sallah zan ta maka addu'a Allah ya shirya ka shirya da addinin musulunci.
Eh, amma gidanka kai da abincin gidanka ba za a barka ka sake ka ci abinci ba, baka da kwanciyar hankali. Kamar wani ne yake zuwa yake nemo maka kuɗin. Wannan lokacin abinci kullum sai ya yi sanyi. Abin ma ya zama kamar zolaya. Sai duk da zan ci abinci sannan za ka ji wani ya sallama ko sannan baƙuwa za ta shigo. Zumuncin nan fa bai zama dole. Sai in sa dangin ki sai zai zuwa gidan nan, ni ma dangi nan gidan sai na je za su zo ko?
Salamu alaikum.
Ai kaji.
Salamatu.
Na mai gida. Ya aka yi mai gida?
In baki babban girma. Abincin nan ba zai ciwu ba.
Saboda me yasa?
Ko laumar farko ban yi ba, na ji muryar katuwan auna min sallama, kai min shi ɗaki. In ji me yake tafa da shi, kawo wa'i ko kuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aka ce ka shigo. Ko waye? Mu ji me ka zo da shi. Haɗa wani jeren sallama. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Yo Allah na. Wayo yo Allah na. Wayo Allah na. Wai. Kai.
Sannu da zuwa.
Zumbuli. Na gajiya.
Na ce sannu da zuwa.
Yawwa. Wallahi ka ta Allah. Ka mun samu matsala ne da ni da ɓawo.
To, yayi.
Wallahi kuma ya fatattake ni.
Allah daidaita, Allah daidaita ku.
Amma ya fatattake ni ya ce ban ma gida. To shi yasa na zo roƙon wata alfarma da arziki a wallahi.
Wala da gare ka ai ba ɗan arziki ba ne kai. Ni tun da ka zo garin nan na san wallahi ba ɗan arziki ba ne kai. Duk yadda kake wannan mutunci bai wadace ka ba.
Wallahi.
Wannan ƙoshin ba na Allah da Annabi ba ne.
Wallahi shi da abin da ya kani nan da min alfarma na ɗan kwana ɗaya nan gobe zan cira.
Eh. Ina.
Gobe zan cira. Wallahi.
Ka tabbatar garin za ka bari?
Insha Allah.
Ko kuma wannan irin bacci ne ba Allah, shi bacci ana yinsa da daddare ka zo min da garjin la'asar.
Ka san
Baccin kake ji ka tabbatar?
ka san a can ma na fara can ana sallar la'asar nake fara bacci. Eh.
Da da kowa ya ganka ai ya ga kusani.
Wallahi.
To ga abin ne yau da kullum yau da gobe ai sai Allah.
Ni ban ci komai ba dama.
Eh to a nan din da ba ka samu na cin ba ba ai ba.
Kai?
Abu ɗaya zan riƙa maka shi ma arzikin na ji gobe za ka tafi.
Eh.
Zan iya kawo ma ruwa ka sha. Shi ma iya yau ne.
Shikenan. Ni ɗin ma za ka kawo ruwa ya zumbuli a gidanka?
Saboda ya to saboda munar gobe za ka bar gari.
To a ɗan mun da dambu.
Ba sai mu ga ta kwaɗayi ba, ba sai an yi ba za ka ci.
A ɗan mun da dambu.
Haba. Ye. A tunda na je sallaman nan na san ba sallamar arziki ba ce. Wannan ɗan shugaban masu kwaɗayin duniya. Wani ɗan kumburarren. To ba zuwa yi sallama ba hada neman abinci?
Yanzu dai juyin duniya na gaya masa, ya ce wai an kore shi daga gidan ɓawo, wai gobe zai shige, me ya kaza kaza. To yanzu alfarma ɗaya na yi masa, na ce masa tun da gobe zai wuce zan kama ruwa. To shi ma fa ruwan ba na komai ba ne, na mugunta ne. Kin ga a nan igiya kuma ta yi amfani maimakon ɗaure dabbobi. Kin ga icen can dama da na sassaƙo na daji, ai akwai icen banjo a ciki ko?
Eh.
To zan sa masa. To kin san shi fa banjo kuma faɗi duk wanda ya sha ne, ni ma zan kurɓi ruwan.
Gaskiya. Kai ma za ka sha kenan.
Yawwa, idan na sha, kin ga bacci in shaƙe mu muna bacci gaba ɗaya. To amfanin ita wannan igiya da kika ga ina ta kaya igiya kina baki san aikin ta ba. Zan ɗaura ta a ƙafata. Duk inda kika farka cikin baccin ki, tunda na san ke ma sarkin baccin rana ce. Da kin farka kawai ki ja, kin ga duk bacci na kika ja ƙafa. Kin ga zan taso in zo in auna abincin mu ga ta kwaɗayi. Kin ga da ya farka shi ga ya zai yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau wato abin da za mu yi da ke kenan. Ina zuwa, bari ina zuwa.
Ga ruwan.
Eh, ina zuwa. Ina zuwa. Banjo maganin mai kwaɗayi. Wannan ma ya wadatar. Banjo maganin mai kwaɗayi. Na bar shi a ciki na kuka kawai in na kaɗa shi in tsame.
Eh, ka kaɗa ba sai ka tsame ba, kar ya gane.
Rike matsar mama. Ba ka ki gano ni. Bari ba zan jiƙa shi ji sosai. Ajiye min shi. Kan kuma igiyar a ƙafata ne ba akuya ba.
A'a, sai ka dai bashi ruwan.
Eh to, sai ki zuro min ta nan zan ɗaura.
Sai a zira, eh.
Ah, kaga na ɗan zauna ko?
Wallahi.
Wai ca ne ba wani ɗan dabaru da za ta ma na abinci, ta ce ba ta da sauran komai a gidan.
A haba. Da na yi tsammanin ma ko garin rogo ne.
Eh, ga ruwan na ai sai ka sha ko?
Dubi ruwan.
Eh, sai ka sha ba Allah.
Sai an jima zan ɗan sha.
To ba Allah, shi ba kuwa ai babbar gata ka kawo masa ruwa.
Gaskiya ne.
Eh, ɗauki bari bari gani. Ɗauki ka auna shi.
Ni sai an jima zan auna shi.
Farin ruwa ne.
Ko?
Ɗan ruwa baƙo.
Ha, ruwan da ma da hali ai da an ƙaro mu.
Ya?
Eh, na yi.
Ka shanye? Lalle ka ci sunan ka tirgijin. To ba Allah nan fa in ma baka yi niyyar bacci ba kwanta za ka yi.
Ko?
Mu bacci ina da ka'ida mu na agun. Eh, ka kwanta kawai ba Allah.
Wayo, Allah wayo Allah. Wayo.
Ice ko baka man shari?
Ba na yi.
Kaga wanda sai ka ji gwarti kamar ana yanka rago fa.
Gaskiya. Bacci.
Bawan Allah ba shi ran maka ba dan Muhammadu Rasulullahi ka kwanta. Haba da Allah.
Salamatu. Salamatu. Kuma a ce wanda ya ɗebi ɗan itatuwa ma a ce har ya farka. Ke da na ce da kin ji manya a ce har na ƙari bacci na na farka. Mai ina jin wannan shashashen ya tafi wajen fitsari.
Na haka ne.
Da kuma abu yau baki ja ba ni har na farka na jawo kaina.
Wani irin banja ba wannan?
Da kuma da Allah abincin ke kin sa ya da ya zo yanda ya sa ƙahon zuƙa.
Wai wani irin abinci mai gida kake magana?
Abincin da na ce in mun yi bacci ki ja.
Igiyan nan fa jan shi ne so uku so uku ina jan shi fa.
A ƙafa ta take a ɗaure sai ce gungume.
Ka fa yi motsi fa mai gida fa, ka fa yi motsi shi sa na aje maka ni kuma na aje abincin a nan gurin na shiga ɗaki ne bacci.
Dan Allah karki zo leni, dan Allah dan annabi ki ɗauko min abincin.
Mai gida tsaya ka ji.
A nan abincin shi ita kansa.
Tsaya. In dai baka koshi ba ne ka ce baka koshi ba, amma ina jin ka zo ka ɗauki abincin nan kana ci a nan gurin mai gida, ina jin ka da kunne na. Ai ban yi baccin da wuri ba, a hankali tukunna baccin ya ɗauke ni.
Na haɗu da ƙwallon ta ƙoƙi mai ganin man ƙera. Duk yanda aka yi wallahi wannan matsiyacin shi ya ɗauki abincin kina can kina shegen baccin.
Kamanya.
Gashi nan
Kai dai kana nan kana bacci.
shi bai sha banju ba, ni na haɗu da banju. Wallahi tallahi na haɗu da banju wallahi tallahi. Duk yanda aka yi kin yi shirme ina jin ke shi kika ja ba ni kika ja ba. Izo ya ɗauki abincin yawon gaba.
Ke dama ga abin kenan. Kai komai junan ka rowa, ruwa rowa, komai rowa, abinci ma nan abinci sai ka yi rowan shi. Gashi nan Allah ya ƙara, da ma shi ya ɗauki abincin ni da ma na fi kowa jin farin ciki tunda haka kake. Ko haka kake. To Allah ya ƙara.
La ilaha illa huwa ya ƙware ni wallahi tallahi. Duk iya wayo na in ji na in juna na sam in juna na sammako to wani a tafa kwana. Dan ta wahala kan nan ba a garin nan kake ba, baƙo ne ka zo. Na ta karan ƙara zuwa min ƙofar gidana. Sanadiyar ka na je na hau kan kanya na ci abinci. Na ci abinci a cikin dabbobi. Na daina fita. Kuma yadda ma dare in mun nasiha nan wallahi ki gaya mini rowa ba abin alheri ba ce. Gashi wanda duk abin da ne gashi ba Allah na shi da ya samu in raba ni da abincin nan ni ban ci ba. Kuma illar gashi ba ko din ba abincin. Din masu hali irin namu billahi lazi Allah ya ganar da su. Amma wallahi tallahi ya taƙaice ni. Ina na ga ƙoshin bawan Allah na wallahi tallahi na san ba na lafiya. Ba na lafiya ba. Kin mai da ni mahaukaci ina ta zambatu kina bacci ko? Bai Allah tuwon shinkafa. Wai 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 wannan bako ba Allah da zuwa kama wallahi wanda ya sauke ka ba Allah ya sa ya yi asara a sana'arsa.
To wannan abu ya yi daɗi. Dama Annabi sallallahu alaihi ya ce man taba taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba an karɓi tubansa. Alaga ta malam an daina rowa.
Allah gafarta malam, tuban mu
Alaga ta malam an daina kuɗi.
tuban mu.
Kai ka zo ka faɗa ko ni na zo na faɗa? Wannan da ya ɗan uwana ne shi ya saki nono na kama.
Haka ne. Babu abin da ya bakanta mana irin da na zo da buhuna.
Kuma ni na ji nake.
Malam Ibro, al-iqraru ka shahada.
Na?
To,
Mutum ya zo ya yi furuci da bakinsa ba sai a ƙyale shi ba.
Adam ma ni na sa abin da ne ban yi daidai ba. Adam ma gaya masa ya yafe mini. Na yi masa kuskure ba ƙarami ba.
Wato arama, in banda Allah Ubangiji ya kawo ka, ka ja wani nafsi.
Eh, an gaga.
Mun gamsu mun yadda. Amma abin da nake so da kai, don Allah da Annabi, a ci gaba da masa bayani saboda masu mugayen halaye irin nasu su fahimci me nake nufi.
Kenan ka.
Dama ina taɓa tare ina gaya masa al-bakhilu aduwwullahi.
Yawwa.
Marowaci maƙiyin Allah ne.
Inna
Ya salam, ya salam.
Eh, maƙiyin Allah ne.
a'udhu billahi inna Allah ya kare mu.
Yawwa ya ce ya daina.
Kuma dama duk kun yi mini nasiha a baya. Dan Allah dan annabi jama'a su yafe ni. Kala Ibro ya riga ya wuce.
Yanzu wannan a shegen kwaɗayinsa ba ɗan gwarin ne ya je banka ɗa man barkwata ya ta ɗiba ba ya ta katantanwa kwaɗayin ne ya ja ma kan ga wannan bala'i.
Ni abin da ya sa ka gani? Abin da ya sa ni zan yafe wallahi a ran abin da ya sa saboda kun sa baki.
Eh, ayi haƙuri.
Amma ba da ka ba wannan. In na yafe dan kwal uba nake.
Ayi haƙuri.
Kawai ɗan gwari na gani yana kurɓar wani abu na hazata kunu ne a karama kallon.
Kaga wannan mutumin ya je ya kwaso ummul kaba'ir garin kwaɗayi.
Ya salam.
To ta kashe kunu ne da?
Wallahi a karama kallon.
To ina kaga kwaɗayi kenan ka je ka ɗebo uwan laifi giya. Kaga kwaɗayi ya jefa ka ka faɗa wata matsala. To Allah do annabi tun da dai an ce an tuba to a aka a ƙara. Eh to Allah a ƙyale haka.
Adam ma ni na sa abin da ne ban yi daidai ba. Na ci mutuncin dan uwana kuma dan Allah ya yi haƙuri. Sauran jama'a waɗanda na saba dan Allah ya yafe ni. Mai hali irin nawa Allah ya shirye shi.
Ba abin da iman ciwo irin buhuna. Na riko ɗan ƙaramin buhuna da wannan ɗina.
Dan matan nan na zo ashe abinci na maka cinye da shi.